Yau darasin namu na matan aure ne kawai. Yanayin kwanciyar jima'i masu sauƙi guda huɗu da ke saurin gamsar da mata. Na sha kawo darasussuka a kan hanyoyin da za a gamsar da mata. Ganin yadda wasu mata ma'aurata suke samun matsala, rashin samun gamsuwa a duk lokacin da suka yi jima'i da mazajensu, ya sa muka ƙara zaƙulowa domin tunatar da yadda za a gamsar da su. Ta yadda za a gamsar da mace. Mace a sama doki. Wannan yanayin kwanciyar yana da matuƙar gamsar da mata. Namiji zai kwanta a rigingine, sai mace ta zo ta hau kansa, ta buɗe ƙafafunta, sa'annan dama azzakarin namiji ya tashi ya miƙe, sai ta zo ta zauna a kai, ta inda za ta saita farjinta ta saka shi ciki. To wannan yana ba ta damar jin daɗi sosai, domin ita take da damar sarrafa azzakarin, ita take da damar sarrafa jima'in. Idan tana buƙatar gwatso da ƙarfi ko a hankali, du za ta yi. Tana kuma iya juya wa mijin baya a wannan yanayin, ta juya duk inda take so. Yanayin wannan kwanciyar jima'in yanayi ne da yake da kyau, musamman ga maza masu ƙarancin mazakuta. Haka kuma duk zurfin mace tana iya jin an shige ta, wanda nan take take sa mace ta samu gamsuwa. Goho yanayi ne, kwanciya ne. Goho yanayin kwanciya ne yake da sauƙi kuma da sauri wajen gamsar da mace da kuma namiji. A lokacin saduwa, mace za ta yi goho ƙafafuwanta a ƙas, hannayenta ma ta dafa ƙasa da su. Tamkar yadda dabba mai ƙafafu huɗu take yi, haka mace za ta kasance ta yi. A wannan yanayin mijinta zai shige ta ta baya, wadda yanayi ne da akasarin mata suke son sa, sabida yanda suke samun wadatuwar azzakari a cikin farjinta. Sai dai kuma maza masu wadataccen azzakari dole su yi a hankali wajen yanda za su ringa shiga da fita, yanda ba za su cutar da matan ba. Yanayi ne da bai dace da maza masu ƙarancin azzakari ba, kuma mata masu manyan ɗuwawu da kuma mazansu waɗanda ba su da wadataccen azzakari. Ba ni ta baya. Shi yanayin wannan kwanciyar, mace ce ke kwanciya a rigingine, sai mijinta ya kwanta a bayanta, shi ma a rigingine. Ta wannan yanayin ne zai shige ta ta baya sannu a hankali. Wannan yanayin bai da gajiyarwa kuma mata suna samun sauri na gamsuwa. Wannan yanayi ne wanda idan aka yi wa mace tana samun gamsuwa, tana jin daɗi kuma tana iya kawowa a lokaci guda ba tare da an ɗau
dogon lokaci ba. Saboda haka don Allah, a bidiyon mu na jiya akwai bayanin da muka ɗaura wanda muke cewa akwai wata baiwar Allah da take neman taimako a wannan shafin namu, kuma mun san masoyan mu za su iya. So wanda suka fara kiran mu daga jiya zuwa yanzu, abin da aka tara, Allah ya saka musu da alkhairi, saboda akwai wani bawan Allah mutumin arziki da ya kira mu daga Nijar, ya ce wallahi ko miliyan 10 ne in yana da shi zai iya taimakawa wannan baiwar Allah ɗin. So amma alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi da abin da ya bayar, abin da ya bayar da shi. So ya ce kar a faɗa, amma dai ba zan faɗa muku ba, amma dai gaskiya na ji daɗi. So ga namban da za ku kira mu kamar haka: 090 74 92 18 32. So don Allah, in ka san cewa baka da abin da zaka iya bayarwa, don Allah kar ka tashe mu daga bacci kuma kar ka hana mu bacci, saboda wannan shiga hakki ne. Don Allah, in wani classes kake so, duk idan kai sadakan nan zaka iya faɗa mana. Mun gode sosai da.